To alhamdulillah jama'a, ana nan ana ku tare mu tare tsakanin jiragen ƙasar Amerika da kuma jiragen Jamhuriyar Musulunci na yaƙi, a inda a yanzu haka a bakin ruwan Oman, inda jiragen ƙasar Amerika suke ƙoƙarin ficewa daga ruwan Oman, inda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take farmakar su kuma take bin su tana barar da su. A yanzu haka magana da ke muku, a yanzu haka dai Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alwashin daddagar da jiragen ƙasar Amerika na yaƙi da kuma na kaya, a inda ƙasar Amerika ta buƙaci jiragen yaƙin ta su yi ƙoƙari su matsa daga wannan bakin ruwan Oman ɗin, amma duk da haka ƙasar Amerika tana farmakar su ɗaya bayan ɗaya, tana daddaga su a bisa jirgin ta ƙwaya ɗaya da jiya aka tona aka nitsar mata da shi. Dama mun gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari ba, za ta bi su duk inda suka je kuma sai ta ɗau fansa. To a yanzu dalilin taɓa jirgin Jamhuriyar Musulunci guda ɗaya, yanzu gashi nan jiragen ƙasar Amerika gabaki ɗaya waɗanda suka rufe Hormuz ma gabaki ɗaya ƙoƙarin guduwa suke yi, gabaki ɗaya ƙoƙarin guduwa suke, da na yaƙin da na kayan ƙoƙarin guduwa suke su fice su bar bakin ruwan Oman ma, ba ma bakin ruwan Hormuz ba, bakin ruwan Oman ma gabaki ɗaya. A yanzu haka jiragen a missile da jirage marasa matuƙa suna nan suna farmakan jiragen ƙasar America kuma suna da gargadar su, a daidai lokacin da ƙasar America take buƙatar a zo a zauna a yi sulhu, inda Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci ba sulhu, a zo a gwabza. A yanzu haka jiragen America suna neman ficewa daga bakin ruwan Red Sea ga baki ɗaya a yanzu haka, a inda a suke bin su ɗaya bayan ɗaya suke farmakar su. Masu gudu suna gudu, wayanda kuma ake farmaka ana farmaka. A ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ɗauka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Daman mun ce ba a yi ba ma an yi, barantana kuma an taɓa. Haba da Allah.